Hi and welcome to a new topic. Zan kira shi a new topic ko kuma sabon bayani. So abin da muke da ɗauke da shi shine yau changing a WH question. Me nake nufi da haka? Bari mu tafi ga misalai sai abin ya zanto easy wajen fahimta ko easier. So yanzu wannan shine misalinmu na farko wanda shine who are you, who are you. So wannan kun ga daidai ne. Ku duba yanayin da tsarin kalmomin suke, are you, are you. So amma yayin da sigan zan zo amfani da misali in ce I know who kaza kaza kaza. So sautin zai sauya. A madadin mu ce are you zai koma you are. Ma'ana I know who you are, na san waye kai. A nan wurin mutum ba zai ce I know who are you ba da nufin ko kuma da ma'anar cewa na san waye kai. So wannan are you ɗin sauya ta mutum zai yi ta koma you are, haka abin ya kamata ya kasance. So duk da wasu zaka je sun faɗa haka, kuma ko da ka faɗa haka za a fahimta, but haka ya kamata ka yi amfani ga abin da zaka ce nan, I know who you are, na san waye kai. Kar ka ƙara maimaita ka ce I know who are you misali. So kun ga inda sautin ya sauya, can are you, nan you are. Za mu samu misalai masu kama da juna. Kun ga nan who are they, waye su. So yayin da zan kawo irin misali na I know zai zama I know who they are, na san waye su. Kun ga kenan za ka fahimta cewa ba za ka ce I know who are they ba, ka ƙara maimaita are they, sai dai ka yi amfani da they are. So akwai topics wa'inda the most important thing da ake shi ne ana memorizing ko kuma ana haddace sautukan ne sai a saba da sautukan. Ba mamaki ka saba da I know who are you. So sai ka ɗan ta yawaita ji I know who you are, I know who you are, I know who you are, sai ga sautin ya bi jinin jikinka. Haka ake ma wasu bayanan ko wasu topics ɗin. Kun ga nan who is he, waye shi. Kun ga nan we know who he is, mun san waye shi. We know who he is. Kun ga ba mu ce we know who is he ba kuma. Abin nan ya zama he is, can is he. Who is she? Wace ce ita? So kun ga nan wajen we know who she is, she is muke da shi ba ishi ba kuma, ma'ana ba shi muka ƙara maimaitawa ba. So sai mutum ya ƙoƙari ya saba da haka. Who am I? Waye ni? She knows who I am. Ta san waye ni. Kun ga can am I, am I. Nan kuma I am. So she knows who I am. She knows who I am. Ta san waye ni. Abu ne mai sauƙin fahimta inda mutum ya lura da shi da kyau. Where are you? Ina kake? Kun ga nan she knows where you are. Ta san inda kake. Kun ga abin da ya sa muka amfani da knows saboda wannan kalma ne na she. Kuma idan muna magana akan simple present tense, irin su she, he, su it, muna ƙara wannan s ɗin, shi yasa muka ga knows ba mu yi amfani da know ba. Kun ga she knows where you are, ba cewa muka ba she knows where are you. Kun ga nan where are you going? Kun ga yanzu he knows where you are going. Where is he going? Kun ga he knows where he is going. Ya san inda yake tafiya. He knows where he is going. So kun ga can wajen ɓangaren tambaya mun yi amfani da are you, are they, is he, is she, am I, are you, are you, is he. Amma kun ga nan wajen you are, they are, he is, she is, I am da sauransu. So abu ne mai sauƙin fahimta, God willing, in mutum da ya tsaya saurara kamar da na faɗa earlier ɗazu kenan, kamar da na faɗa ɗazu.
Abin da mutum yake buƙata shine ya saba da sautin. Ba mamaki mutum ya saba da cewa "I know who are you", "I know who are they". So sai ka ƙoƙari ka fara saba kai, "I know who you are", na san waye kai. We know who they are. She knows who I am, ta san waye ni, da sauransu. Bari mu je mu ƙara samun wasu misalai. Kun ga nan wajen how is she, ya take, is she, is she. So da mun juya, I know how she is, she is. Na san halin da take ciki ko kuma yadda take, misali tana cikin ƙoshin lafiya ne, makamancin haka, hali ko yanayi da mutum yake ciki. So kun ga is she nan kenan, can kuma she is, I know how she is. Mutum ba zai ce "I know how is she" ba kuma ya ƙara cewa is she ɗin. How old are you? Shekarunka nawa? Kun ga are you muke da shi a wurin nan. Amma kun ga nan I know how old you are. Na san shekarunka nawa. Ma'ana na san shekarunka 5 ne, 8 ne, makamancin haka. So kun ga nan wajen you are, can kuma are you. Why is he laughing? Me yasa yake dariya? Kun ga nan is he. Nan kuma we know why he is laughing. Mun san dalilin da yasa yake dariya. Why he is muke da shi a wurin nan. Why are they here? Me yasa suke wurin nan? Kun ga are they muke da shi a wurin nan. Da muka juya ko kuma nan ɓangaren, Ali knows why they are here. Ali ya san dalilin da yasa suke wurin nan. Kun ga nan they are. Why am I here? Menene dalilin da yasa nake wurin nan? I know why I am here. Na san dalilin da yasa nake wurin nan. Kun ga can am I, nan I am. Why is the baby crying? Me yasa jaririn yake kuka? Kun ga nan is the baby, is the baby. Nan kuma I know why the baby is crying. Na san dalilin da yasa jaririn ke kuka. Kun ga can is the baby, nan the baby is. Why have you left? Me yasa ka tafi? Kun ga nan have you. He knows why you have left. Ya san dalilin da yasa ka tafi. What are they here for? Menene ma'ana ana tambaya ne akan abin da yasa suke wurin nan. Sai aka ce we know what they are here for. Mun san abin da yasa suke wurin nan. Kun ga can are they, nan kuma they are. So idan kun duba can muna da is she, nan ɓangaren she is. Are you, you are. Is he, he is. Are they, they are. Am I, I am. Is the baby, the baby is. Have you, you have. Are they, they are. So mutum sai ya ƙoƙari, kamar da na faɗa muku, through sound mutum yake saba da irin wannan abin. Sai mutum ya rinka ƙoƙarin a madadin cewa I know why, I know how is she. Sai mutum ya rinka saba da cewa I know how she is. I know how old you are. Na san shekarunka nawa da makamancin su. Sannan idan mun duba kun ga mun ce Ali knows. Idan an tuna da simple present tense, so Ali suna ne guda ɗaya. So shi yasa muka samu wannan S ɗin knows. Kun ga he ma ita ma tana daga cikin wanda muke samun wannan S ɗin, sai muka ce he knows. So kar a manta da haka. Yanzu bari mu tafi gaba. So kun ga nan muna da what is this? Menene wannan? So kun ga sigan shine is this. So amma kun ga nan ɓangaren sautin ya sauya, ya zama this is. They know what this is. Sun san menene wannan. So kun ga what is this? Menene wannan? They know what this is.
Sun san menene wannan. Kun ga ba cewa na yi ba "they know what is this", ba haka na faɗa ba. So mutum sai ya ƙoƙari ya tuna haka. What are these? Menene wa'innan? Kun ga this guda ɗaya kenan, these fiye da ɗaya, plural kenan. So amma da na jiyo nan wurin, kun ga sai ya zama "they know what these are". Can muna da are these, nan kuma these are, abin da muke da shi kenan. So sun san what these are. Kun ga ban ce they know what are these ba. What was that? Menene wancan ya kasance? Misali, abu ne ya zo wuri baya wurin yanzu, kamar mu ce wani abu ne ya zo da gudu sai ya wuce. Kun ga baya wurin yanzu, baya wurin yanzu, sai in ce "What was that?" So kun ga nan muna da was that. So nan ɓangaren kuma "I know what that was". Na san abin da wancan abin ya kasance, abu ne ko misali wani ne. Almuhim, that was. Kun ga can muna da was that, nan kuma that was. I know what that was. Kun ga ba za ka ce "I know what was that" ba. What is that? Menene wancan? So abin yana wurin, sai ka amfani da what is, gashi can. So what is that? Menene wancan? So kun ga nan ɓangaren kuma "I know what that is". Na san menene wancan. Kun ga ba za ka ce "I know what is that" ba. What have you done? Me kai? Kun ga muna da have you. Amma nan "we know what you have done". Mun san abin da ka yi. Kun ga you have, ba zan ce "we know what have you done" ba. Duk da za ka iya jin wani ya faɗa haka, amma yanzu ka gane wanda za ka yi amfani da shi. Whose is this? Na waye wannan? Kamar misali abu ne, abin waye. So kun ga muna da is this. They know whose this is. Sun san abin waye wannan. Kun ga guda ɗaya kenan. So can muna da is this. Nan muna da this is. Whose are these? Abubuwan waye wa'innan? So kun ga muna da are these. Nan kuma they know whose these are. Sun san abubuwan waye wa'innan. So kun ga nan muna da these are. Can muna da are these. So sai mutum ya yi ƙoƙarin gane bambancin, ba abu ba ne mai wahala. What is this? They know what this is. What are these? They know what these are. Da sauransu. Mutum sai ya ƙoƙarin sabawa da sautukan, ba abu ba ne mai wahala. Ka dai iya bambance lokacin da zaka fara da is this da kuma lokacin da zaka ce this is, are these, these are da sauransu. Bari mu tafi gaba. So yanzu ku duba nan wajen, nan ma tambaya ce, amma ba kamar irin what is this ba ce. Nan cewa muka yi do you know what, do you know da shi muka fara. So shi ma irin wannan misali ba za ka yi amfani da wannan sigan ka ce do you know what is this ba, ba za ka yi amfani da wannan sigan ba. Nan ma misali do you know what are these, ba za ka ce haka ba. Do I know what was that, ba za ka ce haka ba. Do I know what is that, ba za ka ce haka ba. Do we know what have you done, ba za mu ce haka ba. Does he know whose is this, shi ma ba za mu yi amfani da haka ba. Does she know whose are these, Shi ma ba za mu yi amfani da haka ba. So yadda za mu yi amfani, kamar yadda muka yi amfani da ɓangaren dama, haka za mu yi amfani da wannan ɓangaren, duk da tambaya ne. Amma kun ga tambayar ba kamar irin "What is this?", "What are these?", "What was that?" Wannan ba misali tambayar ba, abin da nake nufi ba da ita ta fara ba, ba da su ta fara ba. So yanayi da abin zai zama, kamar da na bayani, shine sai mutum ya ce, "Do you know what this is?" Ka san menene wannan? What this is. Kaga ba za ka ce "is this" ba, amma menene this is? Do you know what this is? Do you know how old I am? Kun ga ba za ka ce "Do you know how old am I?" Ba za ka faɗa haka ba. Do you know where the house is? Ka san inda gidan yake? Where the house is. Ba za ka ce "Do you know where is the house" ba, ba za ka ce haka ba. Do you know what these are? Ka san menene wa'innan abubuwa? Kun ga ba za ka ce "Do you know what are these" ba, kamar yadda muka kawo misalin da ya gabata. Do I know what that was? Do I know, shin na sani, na san menene what that was? That was. Kun ga ba cewa na yi ba "Do I know what was that?" Ba za ka yi amfani da wannan sautin ba. Do I know what that is? Kun ga ba za ka ce "Do I know what is that?" Ba za ka ce haka ba. Do we know what you have done? Mun san abin da ka yi. So kun ga ba za ka ce "Do we know what have you done?" Ba za mu ce haka ba. Does he know whose this is? Shin ya san abin waye wannan? Kun ga ba za ka ce Does he know whose is this?" Ba za ka yi amfani da haka ba. Does she know whose these are? Ta san abubuwan waye wa'innan? Kun ga nan ma ba za ka yi tun daga sama, ba za ka yi amfani da "is this" ba, ba za ka ce "are these" ba. Na biyu kenan. Na ukun ba za ka ce "was that" ba. Na hudun ba za ka ce "is that" ba. Mai bi mai shi ma ba za ka ce "have you" ba. Na kasan shi ma ba za ka ce mai bi mai, ba za ka ce "is this" ba. Sannan na ƙarshen shi ma, na ƙarshen ba za ka ce "are this" ba. Idan ya zanto wannan darasin yanayin yadda sigar ko sautin magana ya kamata ya zanto ne, shine nake bayani. So ya zanto irin abin da nake nufi, ka iya tuna cewa za ka ce "I know who you are, I know what this is, I know where she is," a madadin "I know who are you, I know where is she, where is she, I know what is this." Mutum ya iya ƙoƙarin gane haka. In kai magana kai aka samu kuskure, za a fahimta, amma dai gwanda mutum ya yi ƙoƙari ya saba ya gane bambancin, ya iya gane cewa zan ce what is this, amma zan ce "I know what this is." Kuma zai iya cewa "Do you know what this is?" So kun ga in ma mun fara da "do you know" ko kuma mun yi amfani da "I know", sautin ɗaya yake zama. Me nake nufi da haka? Bari in kawo misali na ƙarshe, sai mu bar abin haka, mu ce until next time. Sorry, kafin mu tafi ga wancan ɓangaren, bari mu ga wannan. Tunda kun ga misalan da muka sama wanda suka gabata, mun yi amfani da kalmar know, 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 know. So yanzu kun ga misali, what am I saying? Me nake faɗa? Me nake cewa? So kun ga na wajen, he understands what I am saying. Yana fahimtar abin da nake cewa. So kun ga nan ko da ma know ɗin ne, cewa za mu he knows what I am saying. So kun ga am I da I am. So idan muka samun kalmomin bayan know, ina ganin shi ma zai ƙara taimakawa wajen fahimta. Kun ga nan wajen, what is he doing? Me yake yi? Sai muka samu cewa we like what he is doing. Muna son abin da yake yi. So kun ga ko da know ne haka ne. We know what he is doing. Can muna da inda muka yi tambaya muna da is he, nan muna da he is.
Sannan kun ga nan, why have they left? Me yasa suka tafi? So kun ga nan wajen, I realize why they have left. Na gane abin da yasa suka tafi. Kun ga nan they have. So ko da know ne haka sautin zai tafi. How are they speaking? Ya suke magana? So kun ga nan wajen, she hates how they are speaking. Ta tsane yadda suke magana. Kun ga nan muna da they are, they are. Where has she gone? Ina ta tafi? Kun ga sai muka samu cewa he's heard where she has gone. Ya ji inda ta tafi. Ma'ana muna nufin kenan misali kamar wani ya bashi labari ko yana ji ana tattauna cewa ga inda ta tafi. So wannan ko da ke ba shi ba ne maganar mu akan, kun ga can muna da has she, nan muna da she has, are they, they are. So kun ga nan muna da understand, muna da like, muna da realize, muna da hate, ga kuma hurt. So samun kalmomin haka ina gani shi ma yana da muhimmanci so sai ya ƙara taimakon mutum wajen ganewa. Kun ga mutum ba zai zo ya ce he understands what am I saying, he understands what am I saying, ba zai ce haka ba. Kuma ba zai ce we like what is he doing. I realize why have they left. She hates how are they speaking. He's heard where has she gone. Mutum ba zai amfani da wannan sigogin ba, sai mutum zai amfani da gashi I am, he is, they have da sauransu. Sannan wa'annan misalan guda biyu, kun ganin wajen what is happening, me ke faruwa. So misali irin wannan ba za mu samu sauyi ba. Me nake nufi da haka? Ku kalli nan, we know what is happening, mun san abin da yake faruwa. Kun ga what is happening din shi ya maimaitu, yana nan bai sauya yadda yake ba. So kar mutum ya ruɗe dan ya ji wannan misali. What is happening? We know what is happening. Do you know what is happening? Da sauransu. Sai what is going on? Me ke faruwa? Kun ganin wajen ma, I understand what is going on. Na fahimci abin da ke faruwa. Kun ga what is going on ɗin shi ya maimaitu. So kan mutum ya rikice a irin wannan misalin guda biyu da na kawo. Amma dai mutum ya san yadda zai ce what am I saying da kuma lokacin da zai ce what I am saying da sauransu. So yanzu bari mu tafi can ɓangaren na ƙarshe ɗin. So kun ga abin da mutum zai fahimta shine I know what this is. Kun ga wannan this is ne. Haka kadalika, do you know what this is? Kun ga sauti ɗaya ne. I know what these are. Kun ga nan ma, do you know what these are? I know what that was. Kun ga nan ma, do I know what that was? I know what that is. Kun ga shi ma nan, do I know what that is? Ba wai da I ba ne kaɗai, kun ga yanzu gashi muna da we. We know what you have done. Kun ga nan, do we know what you have done? Kun ga nan, he knows whose this is. Shi ma nan, does he know whose this is? Kun ga duka sauti ɗaya ne. She knows whose these are. Kun ga shi ma nan wajen, does she know whose these are? Kun ga irin sauti ɗaya ne. Saɓanin in maganar mun fara ne da irin mu ce what is this? Kun ga nan ba this is ba ne.
What are these? What was that? What is that? What have you done? Whose is this? Da misalin na ƙarshe, whose na saman shine wanda ke samansa, whose is this? Wannan na ƙasan, whose are these? So kun ga a nan ne muka samu wannan bambancin wajen sautin. Saboda haka wannan shine bayanin namu na yanzu. I hope an fahimce shi, kuma a haka nake cewa until next time.